Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdullahi Alhaji ta wallafa. Ayi sauraro lafiya. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji Inuwa ne ya bashi shawarar ya ɗebi kuɗin ya gyara gidansu da gonar su cigaba da sana'ar su ta gado, wato noma da shi da hatsin, sauran kuma yayi aure da su. Ya ɗan ƙara kallon Bashir ya ce, amma fa mutumina, ina ganin da ƙyar zaka iya noma yanzu, ganin yadda ka daɗe baka riƙe fatanya ba da hannunka fa lagu-lagu tamkar na ɗan jariri. Bashir yayi dariya ya ce, haba Inuwa, bari ka gaji, sai dai aka ƙwazo da ƙoƙarin ka, Allah ya sa mana albarka a cikin sana'ar mu. Inuwa ya ce to a nan masu sauraro muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Haka rayuwa ta kasance. Bashir a ƙauyen Wuro yake Yankari, ya fi samun kwanciyar hankali a can, duk da akwai canjin yanayin zaman maraya na barkatai, amma a ɗaurin farkon abin da ya fara yi sai gyara gidan gadon su. Gidan ya dawo tsaf daga inda ya fara gyara gona wanda a mamaye rabin sa. Da haka zai lallaɓa ya riƙa bin Inuwa yana ganin yadda sana'ar tasu take kafin ya fara kawo kowace labari. Sukan canza gurare, sun ci kasuwanci, sun kai hatsi sayarwa. Abu ɗaya ne yake yawan yi wa tsiya a masa a rai Bashir kullum a kowane lokaci sai ya tunanin sa ya ji ƙwalla sun taro masa ido. Da ya ga abin zai nemi ya ɗaga masa hankali, sai ya shiga addu'a Allah ya raga masa tunanin yaron. Daga lokacin ya fara manne Ahmed a jikin sosai, har kwana suka yi tare. A ƙarshe dai Ahmed ne ya dawo madadin Bashir. An shafi shekara cir da dawowar Bashir daga Abuja, amma labarin auren lokacin sun dame shi, sai har zolayarsa suke wai ya zama tuzuru. Wata rana Dada ta kira shi ta nuna masa zunzurutun ɓacin ranta akan rashin aurensa. Haka Bashir ya zauna a ganin ta mutuncin ka ne ka shafi shekaru 27 da haihuwa ba aure, duk ciki da wajen Yuro Yankari na san ba mai shekarun ka da za a same shi gwaro. Faɗa tayi sosai har ta ƙarshe ta san mahaifinsa ko Baba Hannu na da rai da ai bai isa ya kai tsawon wannan lokaci bai yi aure ba, duk da ta san rashin dai masa ya uku sai huɗu da yawa mata har sun fara kara mata. Wannan turanci ne ya tada hankali Bashir. Ya tada hankalin Bashir. Ya shafi ƙafafun neman yarinyar da zai dace da rayuwarsa. Ba a jima ba kuwa Allah ya haɗa shi da Fatimatu, wato ƴar Fulani da zata wuce shekara 14 ba. Tana zaune a wani rugar Fulani, rugar ne har garin Bashir sun ji Hausawa sun tara tarar da duk abin da sun iya Fulatanci sosai, duk da shi suka tashi sun san iyayensu da za su musu Hausa, amma Fatimatu ko Hausa ma ta tsinta take yi, ba za ta iya kalmomin da za su wuce huɗu ba tare da ta juya zuwa harshen Fulanci ba. Ba ɓata lokaci aka sha bikin hidimar bikin Bashir da Fatimatu, kasancewar suna son juna. Bashir yayi sa'ar mata da Fatimatu yarinyar kirki ce, duk ƙarancin shekarun amma ta san ya kamata, gata da ladabi da biyayya, sannan ga uba kunya, ga kullum fuskar ta a rufe take, bata faye sakawa da mutum sosai. Bai gara gara Haulatu matar Inuwa, wanda ya yanke ta kiran Nane, wanda a lokacin ɗanta ne Umma uku, Munir shekarunsa 1 da wata 4, Fatimatu shafi shekaru 5 da bata samu ciki ba, wanda a lokacin har Nana ta ƙara haihuwa ɗa namiji amma bai zo da rabi ba, tare da Allah ya bawa Fatima ciki da Nana, inda dukkansu suka haifi ƴaƴa mata. Fatimatu aka raɗawa ƴar Nana, yayin da Bashir ya ce bai ga sunan da zai saka wa ƴarsa da ya wuce Zainab maminsa ta Abuja. Sun kiranta da Zainab Sak, wato Zainab ƙarama kenan. Daga baya ne suke bar faɗa Zainab ɗin sai Sagira kawai. Ahmed yayi zaman ɗan kyakkyawan saurayi, baya ƙara makaranta gaba ɗaya, firamare, sakandare, ƴan karatun da ya firamare aji 1 yanzu uku kafin ya samu wata makarantar. Yusuf ajinsa 4 a sakandare, Munir kuma aji 1, Hafsa da Sagir ƴan shekaru 7 ajin su 2 firamare, sai auta Nana Rabi'u, wato takwarar Dada, wacce bata shiga makaranta ba tukun. Zaman da Bashir da Baffan na, kamar yadda su Ahmed ke kiransa, yayin da Abuja ƴaƴansa na Abuja ne, yayin da shi ra'ayin su kasance shi biyu bai jama'ar ƙauyen da dama sun gane kamar aikin banza ne saka ƴaƴa mata makarantar boko. Don haka kwata-kwata mu mata ajin mu ba mu shiga 6 zuwa 7 ba, don su a ganin su amfanin yara kawai zuwa kawo kiwo da noma. A wannan yammacin.
Labari Baffa ya dawo daga nurse a gajiye yake liƙis. Umma tayi saurin shimfiɗa masa sabuwar tabarma ta kawo masa da damammiyar fura sanyayya, yana sha muna hira su, ni kuma ina can ina ta fama da fulatanci da littafi, sam ban maida hankali akan dawowarsa ba balle har na iya masa sannu da dawowa. Ya dube ni yana murmushi ya saida Sagir na gai sai da tsaki kika yi ko wani ya ɓata miki ne? Na ƙara jan wani tsakin ban ce baban Yaya Ahmad ne ya sakamakon zan tunkuya. Baffa, duba fa yadda na zama nawa mai kyau ni fa Hafsatu, amma sai ya ce wai ba mu iya ba, da mun zo gida mu sake zana wani tafi wancan kyau, bayan kuma muna mutane da yawa a aji har da maza. Baffa ya murmushi ya ce min ai yana son ki ƙwarai sosai, ki fi kowa Sagira. Na zumbura baki ina yara cikin ƙunƙuni na ce Umma Baffa baka san yadda Yaya Ahmad yake yi ba a makaranta, sam baya mana dariya sai zare ido da ɗaura fuska kamar ba shine yake mana wasa da dariya har da tatsuniya a gida ba. Jin sallamar sa yasa tayi shiru tare da maida hankalin kan zanen da take tamkar ba ita ce take faman surutu ba. Ahmad ya zauna kusa da Baffa yana murmushi ya ce lala yau na kama ki kin gulma, ashe haka kike magana a wannan ɗan ƙaramin bakin kike. Baffa ya tuntsire da dariya. To Ahmad, wannan auren ɗan an fasa shi tun kana zazzare mata ido a makaranta. Yusuf zan bawa Ahmad yayi saurin cewa a'a Baffa, kar ka sake mana baki. Ya kalle ni sosai, matar ni kike so ko? Tuni na tashi na shiga ɗakin Umma ina maƙe kafaɗa. Ahmad ya ce yauwa Baffa, ka gani take so tunda har ta ji kunya ta gudu. Suka sa dariya ita da Umma tana jin su bata ce komai ba. Tun a lokacin da Yaya Ahmad ya fara yi wa Sagira wasan cewa ita ce matarsa, shikenan hatta Ahmad ɗin ma sai ta shiga kunyarsa, tana ganin sa kamar surukinta ne tsabar fulatanci. Baffa ya ce yau lafiya kuwa Hafsatu bata leƙo ba? Ahmad ya ce Umma tana can suna faman faɗa su gado ita da Munir, abin har ya zama musu sana'a, idan ba su yi ba sa jin daɗi. Yanzu haka karatu nake yi da su ishe ni na fito na bar su gidan ba komai, duk sha'anin yarinta ne, wata rana ke ko an ce su yi ba za su yi ba. Yauwa Ahmed, ranar Lahadi ne tafiyata ta kama makaranta ko? Ya girgiza kai. Insha Allahu ranar Lahadi zan tafi da safe, ka taya ni da addu'a samun nasara, ko yanzu ma na ba ranar da zata fito ta faɗi ba mu yi muku addu'a ba. Allah ya sa ku ci amfanin karatu ya kuma ba da sa'a, sannan ya kare ku daga dukkanin masharranta. Cikin jin daɗi da addu'ar Baffa Ahmed ya amsa amin summa amin. Baffa ya sake tambayar sa wai karatun da zai yi fannin karancewa ko? Ya sake gyaɗa kai eh PNC ba lallai na ga damar kana son maganar karantawa ne, me zai hana kayi aikin banki ko likitanci ko ka zama ƙwararren lauya nan gaba tun kana da ilimi da basira. Ya ɗan yi murmushi. Baffa, nafi son na zauna ƙarƙashin ku in riƙe taimaka muku, sannan bana son yin nisa da ku, gashi kuma na garin ba banki ko kotu, hatta asibiti sai an shiga no gurare, shiyasa na zaɓi karantawa tunda akwai sakandire jeka ka dawo, kaga ko ta nan zan fi tallafawa ƙauyen namu ya ƙara samun cigaba sosai, ƴan ƙannena su samu ingantaccen ilimin boko tunda alhamdulillah akwai malaman musulunci bisa addini. Bayan haka Baffa, girma na zuwa mu nan gaba aikin gona zan fara baku wuya, idan ba mu nan wuya zai tallafe muku, don ko za riƙe akan kuɗi ba zai kai wanda za mu yi a hannun mu a lada ba. Mu dai albarkar ku da kyakkyawan addu'ar ku kawai muke fata. Baffa ya ji daɗin maganar Ahmed, wannan a son sa ya daɗe shiga zuciyar yaron, yana burge shi tun yana ɗan ƙanƙani, ya iya jefa kalamai kamar babba, gashi da nutsuwarsa, hankalinsa jiki tsaf, balle yanzu da ya girma ya zama mutum kowane ƙauye yana son sa. Ahmed yana girmama Baffa ko kaɗan, baya taɓa bambanta shi da mahaifinsa, duk matsayin da ɗaya yake ɗauke su. Ya saukar da sanyin murya, ajiyar zuciya yace Ahmed, Allah ya albarkace ka, ya sa ka ƙara da duniya lafiya. Allah kamar yadda kullum nake muradin kar ka watsar da kyakkyawan tarbiyyar da ka gina akan mu tun yarintarka kan dangi ba mu kusa da kai, idan kar ka cigaba da tafiya da kyakkyawar rayuwarka kamar yadda muka rasa, ina tabbatar maka zaka more duniya ka ci ribar sa. Ka san sha'anin zama da mutane Ahmad sai haƙuri, balle rayuwar makaranta irin Jinin su, mutanen da zaka haɗu da su, ba sai ka kiyaye Allah zaka kiyaye abin da karamci ka da kayi abin da ya kai ka kurum. Na san ka da baka da kutsuniya. Mai wasa da ibada ba ne, kayi fara zage damtse azumin nafila Alhamis da Litinin, ko yake na samu salloli tsakan dare, sai kaga Allah ya ɗora ka akan malamai, komai yana zuwa maka da sauƙi, hatta karatun sai kaga da fatiha. Cikin murmushi Ahmad ya ce, "Nagode da nasihohin Baffa, Allah ya ƙara girma, insha Allahu zan kiyaye." Miƙe tsaye yana takalmi, "Bari naje wajen Dada na ƙara lallaɓa ta akan tun ranar da aka yo mata maganar tafiya makarantar nan take cika ba damuwa wai kar na tafi." Baffa ya ce, "Ƙwarai kuwa, nima haka ta zo takan sani a har gida tana yi min mitar tafiyar wai shekaru sun yi yawa har shekaru 4." Ahmad ya ce, "Rabu da ita Baffa, ranar da ta ga na fara ɗaukar albashi siya mata kaya daɗi lokacin ne zata yi dariya ta san amfanin karatu." Don haka ya fice ya bar Malam Bashir yana faman cewa Ahmad abin kuma abin banda cin fuska 'yan tsohuwa. Ranar Ahmed zai tafi ya sha kwalliyarsa da jamfa da wando na farar yadi tun ta Yobe, sai hula da manga a kansa. Bayan sun gama sallama da Baffa da Umma a tsakar gida, ya ɗaga labulen ɗakin Ummu. Ina kwance hawaye ke bin fuskata, bana son Yaya ya tafi ya bar mu, ko dan yana koya mana karatu duk wanda ya iya kuma zai saya masa biskit da har da cingam. Matar zan tafi makaranta, don Allah karki yadda Baffa ya min juyin mulki ya bayar da ke ga Yusuf, kinji? Ya juya tsakar gida wajen Umma yana cewa, "Ga amanar matar tawa Umma, banda cin amana." Umma ta kwantar da kai gefe ya ce, "Oh ba Fatimatu da ta nuna ma bata karɓi amana ba, ni kuma na fasa auren da kai Sagir da matar Yusuf ce ko Munir kika ce so kike Daddy inji Yaya Ahmad ya fice. Bayan kwana 3 da tafiyar su, wato labari ke nan, Baffa ya dawo daga cin kasuwar Nasu yau kasuwanci. Yau kan haka wurare ya dawo misalin ƙarfe 3:15 na la'asar, fuska cike fal da fara'a saboda jin daɗin ribar da ya samu. Muna zaune tsakar gida, Baffa yana koya mana karatun Ƙur'ani akan allo na Umma kuma tana mimita ƙafa tana ɗora su akan matashin don taji daɗin sakewa saboda tsohon cikin da take da shi wata 8. Sallama muka jiyo a bakin ƙofa, yayi saurin ɗaukar kallo na na shiga ɗakin don bana son mance ƙarin da Baffa yayi min, bakin da Malam Bashir bai taɓa tsammanin ban yi. "Mami," ya kira sunanta cikin ɗimuwar mamaki ya kasa ɓoye. Daga nan fa aka shiga rawar jiki da Mami da ƙanwarta suka rasa inda za su saka ta don tsabar farin ciki. Idon Hajiya Zainab cike da ƙwalla murnar ganin Bashir ta ce, "Uncle, ka guje mu shekaru 14 kenan rabonka da Abuja, kamar baka duniya." Yayi murmushi ya ce, "Ina nan Mami, abubuwa ne suka cunkushe min, amma wallahi kullum kina raina. Mami, ina Bashir ɗina? Nan ya na san ya zama cikakken saurayi yanzu ko?" Bashir ya girma yana karatun jami'a ƙasar Kiram, kasan fa yanzu shekarunsa 20 fa cif. Suka yi dariya. Baffa ya ce, "Shekarun kwana a ce ba mai ba rai da lafiya." Hajiya Zainab tace, "Haka ne, kai ma gashi nan kayi aurenka har da ciki." Yace, "Ga mu dai Mami, ina ƙan Bashir yanzu sun kai nawa?" Tayi ajiyar zuciya cikin sanyin murya tace, "Ai Bashir shi ɗaya tal kamar yadda ka sani, daga kansa ban ƙara samun haihuwa ba. Nayi ziyar asibiti na gaji amma labari." Cikin tausayin sarki Allah ya kawo mini da na yi aure sai muka shekaru 5 kafin Allah ya ba mu rabon. Kinga ita ma yanzu shekarunta 7 tun kuma Allah ya ƙara kawo mini wannan muka tsammanin haihuwarsa watan nan sama. Ta riƙe baki, kace kana da wuwa daga Abuja baka fi shekara ba kayi aure, yanzu in ƴar taka take sa'a ma ya lura Sagir bata wajen, ya ƙwalla mata kira ta fito riƙe da allon karatu. Na biyewa na durƙusa ƙasa na gaishe su. Hajiya Zainab tayi yarinya ta shiga mata rai, farat ɗaya gata kyakkyawa da ita bisfan. Ga Baffa ya ce, "Mami, ga takwararki nan Zainab, amma mana kiranta da Sagir." Mami ta rungume ni tana shafa kaina, ji nake tamkar ta sace wannan ƴar yarinya amma shiga ta dubi ƙawarta.
Yaya kika ga kyan Aunty Mariya? Yarinya sai kace 'yar Indiya. Suka yi dariya har da Baffa da Umma. Mami ta sake duban Baffa tace, "Uncle, nemi alfarma wajen ka." Kafin ya bata amsa tace gaba, "Don Allah ka taimaka ka bani takwarata mu tafi Abuja. Wallahi lokaci ɗaya yarinyar mun a rai bai ɓata hana Aunty Zainab 'yar da yake da iko da a kanta ba, ya san zata kula da ita, tana nuna mata gata fiye ma da yadda zai mata. Amma Mansur fa yana tsoron kar ya ƙara yarinya kamar Sagir taje ta fuskanci wulaƙancin wajensa, daman ɗan ƙara girma ne ta san ciwon kanta da sauƙi." Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Mami, kin san duniyar nan ba abin da zaki nema wajena na hana ki matuƙar ina da ikon, sai dai gaskiya yanzu Sagir tayi ƙanƙanta, bata da lafiya zuwa wani gari ko za mu barta ta ɗan ƙara shekaru zuwa 9, 10 ta kai na yi miki dukkan radda kika sake dawowa ba shakka zata fita da ita, bata so haka don Sagir ta gama kwantawa a ranta, amma kuma ta san gaskiya ya faɗa, mai yiwuwa kuma yana tunanin ita kaɗai ce a gabansu nan shekara 3 kuma matarsa ta ƙara haihuwa har da ɗan ko ƴa yayi wayo. Baffa na ya katse ni shirin da cewa, "Ina kuma Yaya Mansur?" Ai sai ta ce, "Yana nan nan kada dai a duk zaman da yake yi Yola bai taɓa ƙarasowa ko sau ɗaya ba. Ai rabona da Baffa Bashir tun radda na baro Abuja, sai dai nakan ji sunansa a rediyo, wani lokacin na ji an hirar da shi." Ta tausaya musu Annur har tana cewa, "Anya uncle ciki ɗaya kuka fito da Alhaji?" Ya ɗan yi murmushin takaici, "Cikin ɗaya muka fito, uwa ɗaya uba ɗaya, mu biyu ne rak iyayenmu suka haifa muka mutu suka bar mu tun muna ƴan ƙanne, ina shekaru 4 da wata 7." Ta jinjina kai, "Ai kuwa ba a faɗa ba, ganin kamannin ku na jin jini ɗaya ɗaya kuka shine mamakin abin da yake sa na haɗa, amma da baya kyaututtukan kaɗan kasan duk radda zai zo Adamawa sai na roƙi Allah ya ƙaraso ya duba lafiyarka kuma ya man alƙawari ya ƙaraso ya duba lafiyarka kuma ya man alheri, saboda sha'anin zaman karkara sai a hankali, kuma yana tabbatar min ya zo. Wannan irin hali nasa sai dai a ce Allah ya sawwaƙe." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba.